Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Allah sarki rayuwa. Yau kwana ɗaya kenan cif da kwanciyar kabarin Maijidda Muhammad, wacce aka fi sani da Fulani a cikin shirin fim ɗin Labarina, inda a jiya aka yi jana'izarta kamar yadda addinin Musulunci ya tanada, wanda tun a jiyan aka binne ta. Allahu Akbar, inda yanzu cikin alhini muka kawo muku rahoto daga bakin mahaifin Fulani ta cikin shirin fim ɗin Labarina, wacce aka raɗa mata suna da Jidda Muhammad. Kamar yadda kuka sani, a ranar Alhamis ne Allah ya yi wa Maijidda Muhammad, wacce aka fi sani da Fulani a cikin shirin fim ɗin Labarina, rasuwa, wanda sai a ranar Juma'a aka yi jana'izarta kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. Inda jama'a da dama wanda mutuwarta ta gigita jama'ar da dama na masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood da ma wajenta, wanda jin labarin Fulanin ya yi matuƙar girgiza mutane. Inda tun a jiya da shekaran jiya aka yi ta mata addu'a haɗe nema mata gafara a wajen Allah, inda a yanzu muke ɗauke da bayani daga bakin mahaifinta, wato Maijidda Muhammad ɗin, wacce aka fi sani da Fulanin, inda mahaifin nata ya bayyana cewa ita ce 'yarsa ta fari kuma tana da aure, tana da 'ya ƙwaya ɗaya, inda mahaifin nata ya yi wasu bayanai game da Maijidda Muhammad ɗin, wacce aka fi sani da Fulani a cikin shirin fim ɗin Labarina, inda ya bayyana abubuwa da dama a kan 'yar tasa, wato Maijidda Muhammad ɗin, inda ya yabe ta sosai, sannan ya nema mata gafara a wajen Allah, inda ya ce duk inda ake neman 'ya ta gari to tabbas Maijidda Muhammad ta kai a gunsa, domin kuwa bai taɓa gaya mata wani kalami mara daɗi ba wanda zai sa ta bi duniya ko ta yi wani abu mara kyau ba, saboda kyautata mai ɗin da take yi, inda ya bayyana abubuwa a kan Maijidda Muhammad ɗin, inda ya ce ko da ba ta kusa da shi takan kira shi a waya ta ce, "Baba, me kake ci yanzu?" In ya gaya mata, ta ce, "To ni yanzu baba ga abin da nake ci, kai ma kamata ya ka je ka siyo ka ci irin abin da nake ci." Inda ya bayyana cewa duk abin da yake so shi take masa, sai dai ya ce dama ko tsakanin harshe da haƙori ana samun saɓani, to ba bai ƙi wannan ba, amma tabbas lami lafiya suka rabu da Maijidda Muhammad, inda ya bayyana tsawon lokacin da ta ɗauka tana jinya, sai dai ya nema mata gafara a wajen Allah, inda ya ce akwai wani ɗan uwansa ma har ya ba da kuɗin da za a yi mata aiki, inda miliyan 1 da wani abu, inda za a yi mata aiki a garin na Sokoto, ba wai a garin Kontagoran ta jihar Nejan ta rasu ba, a'a, a Sokoto ta rasu, sannan aka dawo da ita aka yi jana'izarta. Ya dai faɗo abubuwa da dama dangane da Maijidda Muhammad Fulanin, inda daga bisani kuma za ku ji shi ma ƙanin nata, inda ya bayyana cewa ai shi Maijidda Muhammad uwa ce a gare shi, domin kuwa ba shi da irinta, domin kuwa yayarsa ce. Sannan kuma za ku ji yanda ƙanwar mahaifinsa ita ma ta yabi Maijidda Muhammad ɗin akan abubuwan rayuwa. Tabbas ta samu shaidu daga 'yan uwanta sosai. Ga kuma jawabin nasa na mahaifin nata, ku saurara.
Sunana Muhammad Awal Kwantagora. Maijidda Muhammad, hakika ni na haife ta, ya tace ta ciki na, kuma ni daga haifuwanta har zuwa ajiya da Allah ya ɗauki rayuwanta 25, tana bin dokoki na, ba taɓa min laifin komai ba. In fact, a tsakanin harshe da haƙori, ko da ma an samu, ni na yafe mata saboda ladabi da biyayya da da'a da take mini. Ya ce wadda ba ta son abin da zai taɓa ni, ba ta son ɓacin raina, tana min ladabi da biyayya. Don haka nan ina mata fata alheri, Ubangijin Allah ya lulluɓe ta da rahamansa.
To, akwai kamar labarai da suke cewa wani takamaiman dalili ko abin da ya sanadin mutuwar tata. Kamar menene dama yake damunta ne?
Tana da ulcer, and the ulcer is chronic. So mun zo mun je hospital, from ulcer aka ce ta samu VP. VP kuma suna taya da shuga ne. So that was the genesis. Asibitin ma su gaya mana gashi, saboda a day before yesterday uncle ɗina ba da miliyan 1,900,000. Abin da ke damuwanta an ce za a cire, To, aikin da ba yake nan, Allah ya ɗauki rayuwanta. Shi kuma Allah ya biya shi da gidan aljanna. Kuma Allah
Kamar tsawon wani lokaci ta shafe tana fama da wannan cuta ta ulcer?
Ta ɗan kwana 2, amma a tsatsaye abin da ya zo ya knocking ɗinta da.
To, amma a baya bayan nan ta kai tsawon wani lokaci tana kwance ba ta da lafiya?
Ta kai wajen wata ɗaya a yi ciwo a tashi, wata ɗaya shine ta kai ƙasa bata tashi ba har yanzu.
A ina Allah ya mata rasuwa?
Ta rasu a Sokoto.
Sokoto.
Eh.
Na a asibiti kenan?
A asibiti. Kuma private hospital ne. Eh.
To, me kake tunawa da shi game da kamar Jidda bayan rasuwar ta ɗin? Me za ka iya bayyanawa na wasu daga cikin ɗabi'u ko halayenta?
Shine zamantakewa na ɗa'a da nake gama. Kai idan Allah baka kana da ɗiya, kai baka nan kana village ɗinku, kana garinku, ita tana koda wurin aiki ta ciza kaza, mahaifinta ya faɗo mata are, ta aje kazan ta ce, "Wane, kai me kake ci?" Ka ce kaza. In ba kazan ba ne, ta turo ma kuɗi, kai ka ci kaza, ka kusanta kai ɗiya. Domin ina ganin wasu kan ma manta da iyayensu, to ita bata manta da ni ba.
Wane fata kake da shi gare ta yanzu da Allah ya
Ina mata fata na alheri, Allah ya sada ta da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
To, Mai Jidda ita ce ya ta nawa a wurinka?
Ita ce ya da ta farko.
Ta farko.
Kwarai.
Bayan ita tana da ƙanne guda nawa?
Tana da su, akwai Sumayya, akwai Hafiz, akwai Maryam, sannan kuma yanzu Sa'idu na nan ma ƙasa. Yes.
Shin Mai Jidda ta taɓa aure ne?
Ta yi aure, suka rabu da mijin, shine bata sake ba.
Tana da 'ya'ya ne?
Tana da 'ya'ya, tana da ɗiya.
Guda nawa?
Sunan mamanta, diyarta na mace ne, sunanta Maryam. Ita ce Siyama. Ka kusantar da jikana ne, matana ne.
To, Allah ya kanta da rahama.
Amin, amin, amin.
Mika ta'aziyar mu gaba ɗaya a madadin kamfanin Saira Movies. Muna mika saƙon ta'aziyya zuwa ga iyalai gaba ɗaya gare ka a matsayin ka na mahaifinta.
Na gode ƙwarai.
Sunana Hafiz. Alaƙa na da ita kuma mamana ne.
Mama kamar ce yake?
Yaya ne. Uwanmu ɗaya, ubanmu ɗaya, amma dai matsayin uwa take a wurina.
Na'am. To, me za ka iya bayyanawa dangane da abin da ya yi sanadiyyar rasuwar Jidda da kuma tsawon lokacin da ta shafe tana wannan jinya?
So sanadiya, kasan mutuwa na zuwa ta kowane gefe, ko ba haka ba? Kuma shi ciwon ajali ko ba sanadi yana zuwa. So in ajali ya zo, ko ya ne za a mutu. So ni abin da kawai na yadda da shi kenan, ba wani specific abin da zan ce ga shi ya ajalinta. Kawai dai na san ba ta da lafiya, muna asibiti, kuma Allah ya abin da zai yi kanta. So shi ne magana kawai.
Kai ne kake jinyarta? Kamar takamaimai menene ya kwantar da ita a asibiti?
To, ba a ce ba gaskiya, na dai san tana da ulcer. So kaga kuma an je asibiti ba wai iya ulcer za a ci ba, ana ganin typhoid, malaria da sauransu. So kaga ya dama dai ciwon ajali shi bai da wani specific abin da za a ci, komai ana iya gani.
Tsawon wane lokaci ta shafe tana kwance ɗin tun kai ne ke jinyarta?
Ta kai kusan, ina ga bai wuce kwana 3 ko 4 zai rage ya kai kusan wata guda. Za ta kai irin kwana 26 hakan ga zuwa da bakwai.
To, me za ka iya bayyanawa game da ita bayan rasuwarta a yanzu dangane da wasu alaƙoƙi ko kuma wani abubuwa na halaye da ɗabi'unta?
Na rasa abubuwa da yawa. Saboda kullum tana kan gaya mani, "Auta, Allah ya kai mu bikinka, Allah ya nuna mana aurenka." There was a time shekaran jiya can, na san ni na baro ta asibiti, asibiti na baro ta. Amma bayan na bar ta na koma gida, sai na ji kamar in kira wayanta ko za ta ɗauka ta ce mini autana. Amma sai na san ko na kira ba za a ɗaga ba saboda na san halin da na bar ta ciki. So ina cikin kewa sosai. Na rasa wani part ne na rayuwana. So definitely zan ce ma duk abin da nake tsoron ya faru da ni na wani tashin hankali ya riga ya faru. Ya riga ya faru. So ban ma wani ɗan adam fata ya shiga irin yanayin da na shiga a cikin wagga shekara. So
Kamar kai ne ƙaninta na nawa ne?
To, ya zan ce na huɗu. Ni ne ƙaninta na huɗu.
To, Allah ya ji kanta da rahama.
To, amin summa amin.
Allah ya ƙara muku haƙuri da juriyar wannan rashi.
To, amin summa amin.
Sunana Hauwa Muhammad Kontagora. Kuma Mai Jidda diya ne mani. Don da mahaifinta da ni uwa ɗaya uba ɗaya. Hauwa'u dai ta yi ƙaramar jinya ne da dangane da ulcer.
Daga je.
Na'am, to me za ki bayyana dangane da wasu daga cikin ɗabi'u da halayenta bayan rasuwar ta yanzu?
Hauwa katanga ne gida, ko ba gaskiya ba. Yau kusan in mun ci a gida ita ne, in ma mun sha a gida tun tana gidan mijinta ita ne. Gidanmu in ya zube Hauwa ita ne. Ni dai ina da marayu gwargwado. Hauwa ta ɗauki nauyin su karatu, ni ma ta ɗauki nauyin mu gida. Ita ne abincin mu, ita ne komi namu, ita ne laluran kowa. Ka ko ga yau katanga ya zube. Sai dai fata da addu'a Allah ya yahe mata. Allah kai mata rahama. Allah ka sa aljanna makomanta. Yadda ta ci da mu a duniya, Allah ka ci da ita a lahira. Allah ka yahe mata zunubin ta hili da na ɓoye. Wanda ta sani da wanda bata sani ba, kuma 'yan Kannywood su ma Allah ba su hankuri. Saboda duk wani wanda ya nuna damuwar shi duk mun gan su jiya. Har bisa yau ma muna nan muna ganin su. Mun gode, mun gode, mun gode, Allah ba kowa hankuri.
To kamar me za ki iya bayyanawa dangane da mu'amalar ki da ita ko kuma ganin ki da ita ma na ƙarshe kamin ta kwanta jinya?
Saboda gani na ko da take jinya muna tare, kuma tana Sokoto, kuma na je sosai, ta kuma gan mu, mun ganta, kuma mun sa mata albarka da ni da mahaifinta. Mun bata da waɗanda ta yi mu a duniya babu su sam, wallahi bata da su, wallahi bata da su kwata kwata. Hauwa kuma mutum ne mai mutane, kuma inda zaka je wurin zana'idanta da sauransu, ai kaga alama Hauwa kowa nata ne, kowa nata ne. Ita bata da ƙyama, bata da ƙyama, bata da shi sam. Hauwa kowa nata ne. Allah kuma ya yahe mata. Tana ɗaukar nauyin marayu da dama, tana ɗaukar waɗanda ba su da shi da dama. Mun sani ta yi mu sai dai a zo a yi mana godiya. To ka gani alaka mai girma, duk ni nake bi ma ubanta, uwan mu ɗaya uban mu ɗaya mu kenan. Allah kai mata rahama, Allah ka sa aljanna makomanta. Yadda ta bani zanin ɗaura, Allah kai mata sutura a gidan aljanna. Ta ba marayu, tana ɗauke da su da marasa iyaye duk tana tare da su, ga sunan kashi kashi. Allah ya yi mata, Allah kai mata.
To wannan kenan. Kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi dangane da bayanin daga bakin mahaifin Maijidda Muhammad ɗin, wacce aka fi sani da Fulani a cikin shirin fim ɗin Labarina, da kuma ƙanin nata, sai kuma ƙanwar mahaifin nata, ita ma inda ta faɗi abubuwa akan Maijidda Muhammad ɗin na abin alkhairi. Da wannan muke addu'ar Allah ya ji ƙanta da rahama, ya kai haske kabarinta. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.